Shinkafar 'yan gayu ta fi sauƙi a kasuwar Mile 12 International Lagos da ke kudancin ƙasar, inda ake sayar da buhunta a ₦70,000. A makon jiya, ₦75,000 aka sayar da buhun. Sai dai, ₦90,000 ake sayar da shinkafar waje musamman Indian rice a kasuwar zamani da ke jihar Adamawa a satin nan. A satin da ya gabata aka saida ₦80,000. Farashinta bai sauya ba daga na makon jiya da aka saida ₦90,000 a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna. A kasuwar Ɗandume jihar Katsina da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya, ₦88,000 aka saida buhunta. Ita kuwa shinkafar mu ta yaku bayi, wato dai shinkafar gida, farashinta ya ƙara tashi a kasuwar Giwa jihar Kaduna da a wannan mako ake sayar da buhun ₦140,000. Amma a makon jiya ₦135,000 aka saida buhun, ƙarin 5,000 a mako ɗaya. Amma dai farashin yana nan kamar na makon da ya gabata wanda aka saida ₦145,000 a kasuwar Mile 12 International Lagos. Haka zalika farashin shinkafar Hausa bai canza zani ba a kasuwar Ɗandume jihar Katsina da aka saida buhun ₦120,000 zuwa 140,000. To a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna ana ci gaba da sayar da shinkafar kan ₦140,000, kuma shine farashin makon jiya. ₦145,000 ake sayar da buhun shinkafar Hausa a kasuwannin jihar Adamawa a wannan mako, yayin da a makon da ya shuɗe aka saida ₦144,000. A ɓangaren masara kuwa buhunta ya fi sauƙi a kasuwar Saminaka jihar Kaduna, inda ake sayar da buhun a ₦43,000 zuwa 47,000 a makon nan. A makon jiya ₦45,000 zuwa 48,000 aka saida. ₦50,000 daidai ake sayar da buhun masara a kasuwar Giwa jihar Kaduna a satin nan. Farashin masara ya haure a kasuwar Ɗandume jihar Katsina. Idan ba a manta ba, a satin da ya shuɗe ₦47,000 zuwa 51,000 aka sai da buhun. Sai dai a wannan mako ₦48,000 zuwa 53,000 ake saidawa. To a kasuwannin jihar Adamawa ma farashin masara ya ƙara tashi a wannan sati da ake sayar da buhun ₦50,000 zuwa 55,000. Bayan a makon jiya aka sai da buhun ₦50,000 cif. Buhun masara dai ya fi tsada a kasuwar Mile 12 International Lagos, wanda aka sai da buhun ₦75,000 a satin nan. Haka farashin yake a makon da ya gabata. An samu ƙarin 10,000 kan farashin wake a kasuwar Mile 12 International Lagos wanda aka sayar da buhunsa a ₦130,000 a wannan mako. A makon jiya ₦120,000 aka sai da buhun. Haka ma an samu ƙari kan farashin makon jiya a kasuwar Ɗandume jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. A makon jiya ₦85,000 zuwa 98,000 aka sai da buhun. A makon na ake saidawa ₦90,000 zuwa 100,000 cif cif. Sai dai farashin bai sauya ba daga na makon jiya da aka saida ₦90,000 cif a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna. ₦110,000 zuwa 115,000 ake saida buhun farin wake a kasuwannin jihar Adamawa a wannan sati. A satin da ya shuɗe aka saida ₦110,000. Ita kuwa kasuwar Giwa jihar Kaduna ƙarin 2,000 aka samu a farashinta na makon jiya da aka saida buhun ₦98,000. To bari mu karkare da farashin taliya. ₦18,000 ake sayar da kwalin taliyar spaghetti a jihohin Legas da Kaduna a wannan mako. Sai dai farashin ya bambanta a makon jiya. A kasuwar Saminaka jihar Kaduna ₦17,500 aka sai da kwalinta a makon jiya. Sai Mile 12 International Lagos aka sai da kwalin ₦18,000. A kasuwar Giwa jihar Kaduna ₦17,000 ne kuɗinta a wannan mako. A makon jiya kuma aka saida ₦16,000. Farashin taliyar spaghetti bai sauya ba daga na makon jiya da aka saida ₦17,000 a kasuwar zamani da ke jihar Adamawa. Taliyar ta fi tsada a kasuwar Ɗandume jihar Katsina wanda ake saida kwalin a ₦18,500 a wannan sati. A satin da ya shuɗe aka saida ₦17,500. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.